Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin ranar mu ta Juma'a. Rana ce wadda muke kawo muku abubuwan da suka gabata a makonnin da suka wuce. Alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya cika mana burinmu, ya datar da mu, ya zaunar da mu lafiya. Ma'aurata ya ba su zaman lafiya, masu nema Allah ya ba su tagari, wanda yake neman tagari Allah ya ba shi tagari. Mata masu ciki, Allah subhanahu wata'ala muna tawassuli da wannan rana ta Juma'a ka sauke su lafiya. Marasa lafiyan mu na gida da na asibiti, Allah subhanahu wata'ala ka ba su lafiya. Mu da muke ganin muna da lafiyar da ka wadata mu da ita, Allah ka ba mu ikon amfani da ita wajen da'a gare ka. Amin summa amin. Kamar yadda muka saba shine, in Allah da dai muna nan da ba cigiyoyinmu ta kowane ɓangare. Amma abin da zai baka al'ajabi, kuma abin da zai baka mamaki, ko kuma abin da zai baka wato tunani akan al'amari na rayuwarmu shine, a duk lokacin da muka fito da wannan tsari na haɗa aure tsakanin jinsaini, tsakanin jinsin mace da namiji, ikon Allah za ka ga kafin namiji ya zo ya ce maka yana son aure, sai ka ga mata 20 sun zo sun ce maka suna son aure. Wannan haka yake kuma haka yake faruwa. Wannan ya samo asali ne daga magabata na ƙwarai wanda suka ba mu bayani da kuma abubuwan da za su zo a ƙarshen duniya. To shine abin da muke gani yake faruwa. Kamar yadda muka ce, duk lokacin da za mu yi bayani akan abin da ya shafi haɗa aure, muna muku bayani. Duk wadda za ta zo ta ce mana tana son aure, ta tabbatar ibada za ta yi, ba son duniya ya kawo ta ba. Domin mazajen da muke da su, su masu aure ibada ne, ba aure kawa ba, ba aure mota ba, ba aure haifon ba, haifo take ko haifo duka dai ku kuka sani, ba aure kaza ba, aure ibada. Ki rufa ma kanki asiri, ki zo ki aure, ki aure namiji mai ibada, mai addini, wanda ya san mutuncin ki, ya san mutuncin iyayenki, ya san mutuncin auren, ya kuma ya zauna da ke da amana. Irin mazajen da ake nema kenan yanzu. Ƙarya da kwaɗare da waɗannan abubuwa ba abin da suke zuwa sai abin da idanuwanku suke nuna muku a yanzu. A gama ƙaryar, a gama menene, a gama bukunkuna, a yi duk abin da za a yi, ƙarshe sai kaga ana watsewa da uwa ka ubanka. Domin dama can ba a gina auren don Allah ba, ba a gina auren domin a yi abin da ya kamata ba. An yi ne dama don wata manufa, ko dai ita ta aure shi don wani abu, ko shi kuma ya aure ta don wani abu. To lokacin da aka shiga sai aka ga ba a samu wannan abun ba, sai a fetse. Ku gyara zukatanku. Duk wannan abubuwan da ake na bidi'o'i da na sai an yi kaza, ku bar su. Ku zo ku samu mazaje, ku zauna gidan mijinku, ya fi muku alkhairi. Allah shi aurar da marasa aurenmu, Allah shi aurar da waɗanda kuma suke nema da gaske tsakanin mata da maza. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa mu juma'a lafiya. Mun auras, mun auras, mun auras, kuma muna kan aurarwa, kuma har yanzu muna nan da Allah. Maza ku fito, ku fito da Allah, ku fito, ku fito, ku zo, muna neman ku wallahi sosai. Mu mun san halin da ake ciki, amma ba wai kuma mun ce dole dole sai ka yi ba. Kamar yadda muka sha faɗa, kai ka san samun ka, kai ka san yanayin rayuwarka. To amma in dai Allah ya hore maka, yi haƙuri, taimako za ka yi. Duk wadda ka aura wallahi yanzu ka taimake ta. Magana wai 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 mu taimaki juna, a duk yadda ka aura, duk wadda ka je ka auri yar shi, wallahi ka taimake ta kuma ka taimake shi. Domin kowa ya san halin da ake ciki. Wallahi in muka buɗa muku abin za ku yi mamaki. Kamar yadda wani malami na jira yana faɗa, wallahi gidan manyan mutane akwai mata suna nan suna son aure, gidan masu kuɗi akwai, gidan sarakuna akwai, gidan manya-manyan malamai gaggawan da ake ji da su, wallahi yara suna nan bila adadin aure suke nema, kuma wallahi ba mazajen. Ka tsarkake niyyar ka, ce dan Allah za ka yi, ka kira mu, ka ga taimako daga Allah. Allah shi datar da mu. Waɗanda suke da ɗaiɗai, Allah ka buɗa musu su ƙara su zama biyu, wanda suke da biyu su zama uku uku, wanda suka zama uku uku zama hurhuɗu, a zauna lafiya, halak malak tona maina. Allah ya muku albarka, ya shirya da mu ga baki ɗaya. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.